نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 204 a karatu na Nail Autar na Imam Shaukani rahmatullahi alai. A yanzu muna baban da yake magana akan fi anna amal alqalbi la yubtil wa intal, cewa tunanin da mutum zai a cikin sallah, ko da mutum ya tsawaita tunani na duniya a cikin sallah, baya bata sallah. Yau 21 ga watan 11, watan Dhulqa'da, ban shekarar ja 1444, yau 10 ga watan 6, watan Jun, shekara 2023. Hadisin da mun karanta wanda ke tabbatar da wannan bayani shine hadisin Abi Huraira, Allah ya kare da a gare shi, ga wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa: idza nudiya bis salati, idan aka kira sallah, sai shaidan ya fita a guje yana zubar da iska. Nan iskar wato tusa, wanda in kace iskar sai wani ya ɗauka iska yake fitarwa. To wani sa'in sai an bayyana abin da ba a so a faɗe shi. To sai ya fitar da iska dan kada ya ji kiran sallah. Idan aka gama kiran sallah sai ya dawo. Idan aka zo ta da ya kama sai ya sake fita a guje. Ba mu san inda yake zuwa, ƙarshen duniya yake zuwa ko kewaye duniya yake so uku ya dawo, wallahu alam, amma dai ya bar wajen. Sannan ya sake dawowa, sai zo da mutum da tunani a cikin zuciyarsa don ya batar da shi. Sai ce a cikin sallar nan tuna kaza, tuna kaza, sai tuna masa abin da ma mutumin kwata-kwata ma ya manta da shi. Wata ajiya kai a ƙarƙashin matashi, ko ka haƙa rami gindin bishiya ka ajiye ka ɓoye, sai tuna maka da shi. Kuma idan ka sallame da yawa sai ga labarin ma ba shi da amfani, amma saboda mugunta sai ka maka labarai, ya sa kai ne shugaban ƙasa, ka sa ministoci, kai kaza, kai kaza, ga yadda za ka yi. Kana sallamewa sai ya ƙwace mulkin, ya ƙwace komai, ya baka ba komai ko holau. Allah mana maganin sharrin shaɗan. Saboda haka shaɗan yake, ya ce har sai ya sa ɗan adam ya manta sallar da yake. A sallam ya ce idan ɗayan ku ya manta sallah thalathan thalathan sallah am arba'an, idan mutum na shakka shin raka'a uku yayi ko huɗu, to sai sujud as-sahu fa yusalli sajdatayn. Sauraka wannan hadisin malaci muttafaqun alaihi, mun ƙara bayanin sa a wancan lokaci. To mun tsaya inda malam yake bayani akan ma'anil kalimat. Imam Shaukani yake cewa hatta yudilla ar-rajul, har sai wannan shaɗan ya batar da mutum. To lafazin yudilla ya ce wato bidad, da harfin dad maksura, wato akwai kisra a ƙarƙashin dad, shine yudilla, ba yudalla ba. Saboda yudilla mana ya ce kama waqa inda al-Usaili, kamar da zo a wajen Imam al-Usaili, wa ma'anahu, ma'anarsa yajhal, wato har sai ya sa mutum ya jahilci raka'a nawa yayi dan mugunta haka kawai. Qala al-hafiz fi al-fath, Hafiz ya faɗa a cikin Fathul Bari, wa inda al-jumhur, a wajen jumhurin malamai, bidha, wato da harafin dha, yudhilla, ya ce bi ma'ana yusiru aw yabqa aw yatahayyar, wato yusayyiru lahu, ya sanya masa, ya hotanta masa, sannan yabqa, ya bashi a wannan cikin duhun rashin raka'a nawa yayi, ko kuma ya tahayyar, ya rikice, ya kasa ganewa. Sau da yawa idan mutum ya manta a cikin sallah, shaidan ne ke zuwa, imma ya ɗauki zuciyarsa ko ya bashi labarai. Ƙaulu, faɗinsa, in yadri kam sallah. Nan za mu ga in yadri da hamza maksura, ya ce bi kasr hamzati wa hiya allati, ya ce bi ma'ana la linnafi kenan, in bi ma'ana ma nafiya ko la nafiya, mai korewa. Ai in yadri kam salla, ai ma yadri kam salla ko la yadri kam salla. Sannan malam ya ce wa haka Ibnu Abdul Bar, Ibnu Abdul Bar ya ba da labari anil akthar, wajen malamai mafi yawa, da fath alhamza, wato an yadari da fatha ta hamza, bima ta'aqqabahu aw tu'aqqiba alaihi jama'atun, wato yadda malamai suka masa ta'aqibi, suka nuna cewa wannan ba shi ba ne, da hamza shine asali kuma shi fi dacewa a nan ba da Fatha ba. قال القرطبي، إمام القرطبي يفدا: ليست رواية الفتح بمليء، wato lafazin fatha wato laysat bi shay, ba komai bace, bi ma'ana ba ta ba da ma'anar da ake so, illa ma ad, sai dai idan ya kasance akwai harafin dad a wajen, fa yakunu anna ma'a al-fi'li bi ta'wil al-masdar, sai ya kasance wato tare da harafin dad, tare da fi'li, sai ta ta'wilin masdar, saboda anna tana shiga cikin fi'li a awwala shi, anna wa ma dakhalat alaihi, an tana shiga cikin fi'ili sai ta awwala shi, ta mai da shi masdar mu'awwal. Saboda haka to a nan malam yake sai ya zama maf'ulan bihi, kaman ka ce ataituhu wa huwa an yusalli, wa huwa an yusalli, na zo wajensa a lokacin an yusalli, sai ka ce ataituhu wa huwa yusalli, ataituhu wa huwa yusalli. To wannan duk uslubin larabci wanda ake iya bayaninsa. Malam ya ce bi isqati harfin jar, sai a cire harfin jarra a ciki, ay yudilla an dabbatihi, wato sai ya bata gabarin dabbarsa. Wa fi riwayati lil Bukhari, wata riwaya ta Bukhari, ay la yadri kam salla, wato saboda cutar da shi yake masa sai mutum ma ya rikice rasa raka'a nawa yi. Wannan shine karashin bayani game da ma'anil kalimat, kalmomin da suka gabata. Sai Imamu Shaukani ya ɗora game da hadisin akan me yake magana. Yace wal hadith, wannan hadisi ya dullu ala anna al waswasata fi salati ghair mubtilatin laha. Wannan bayani cewa lalle waswasi a cikin sallah wato ghair mubtilatin lis sala, baya bata sallah. Sannan yake cewa wa kaza, haka wannan bayani zo sa'ir al a'mal al qalbiyyati li adam al fariq, haka duk labarin da zuciya ta baka shine a'mal al qalbiyya, aikin zuciya, labarai kala kala, to duk irin wannan ba sa bata sallah li adam al farq, saboda babu bambanci tsakanin waswasin shaidan da kuma labarin zuciya. To amma akwai wasu malamai da suke tsokaci akan irin wannan, akwai abin da yake bata sallah, kan mutum ya tunano haram, ya tunano abin da Allah ya haramta, to irin wannan aiki ne babba, ya gan shi yana saban Allah, to irin wannan zai iya fadawa cikin abin da zai bata sallah, ko ya gan shi yana shirka, yana bauta wani ba Allah ba, to wannan zai iya bata sallah gaba ki ɗaya. Amma dan labarin siyo kaza, ɗauko kaza, na ci abinci, zan je guri kaza, zan kaza, wannan abu ne mai sauƙi tafe. To abin da ya wajaba ga mutum shine mutum ya yaƙi da irin wannan, ya yaƙi da shaiɗan, shine khinzab. Yanzu a cikin wani hadisi khinzab, khinzabu sunansa, shaiɗan ne special, shaiɗan yake zuwa yake wannan aiki, kwangila aka bashi daga wajen babansa. Kar ka bashi ya ci wannan kwangilar, lalle ka yaƙi da shi. In ya zo ka tofa a'udhu billahi minash shaitanir rajim sau uku, ka tofa masa sau uku, kana tofa masa ka kona shi, insha Allah ba zai tsaya ba. Allah mana maganin sharrin su. Mana ce wal hadith fawaid laysa al maqamu mahallan li bastiha. Yace a cikin wannan hadisi akwai fa'idoji da dama, wannan ba bigiran bayanin su ba ne. Qawlu, faɗin sa, inni la ujahhizu jayshi wa ana fi salah. Wannan faɗin sai da Umar ne. Hakika ni ina shirya dakarun yaƙi na a lokacin da nake sallah. To haka wannan al'amari ne mai kyau. Al'amarin jihadi, shi amirul mu'minina ne yake shirya yadda za a kafa tawaga mayaka su kare addinin Allah. To wannan tunani ne, amma kuma abu ne mai kyau. To haka idan mutum ya yi tunanin yadda zai kai farmaki inda ba shi da kyau, zai yi sata, zai murɗiya, zai danniya, zai sha giya, zai zina, zai kisa, to haka an kauce. Ko kuma zai bauta wa wani gunki ko aljani ko abin da yake ba shi da kyau, kaga wannan tunanin bai amfani ba a cikin sallah. Yasa wasu malamai suka ce tabbas akwai abin da zai bata sallah. Wasu malamai suka ce percentage ɗinka na sallah da ka tuno Allah a ciki shine gwargwadon ladanka. Mai dalili? Suka ba hujja da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wani zai sallah a jefo masa ta bakakirin, a yaba masa ita a jiki bakakirin, saboda ba a karɓe ta ba, bai kyautata ruku'in ta ba, bai kyautata sujudarta ba, bai kyautata nutsuwa a cikin sallah ba, kaga bai da sallah. To akwai kuma wanda zai samu sallar safara fat, insha Allah, ai sama da ita, ai Allah ya karɓi aikinsa. To kaga wannan alkhairi ne. To lallai mutum ya kula da waswasin da zai a cikin sallah. Allah ya mana maganin waswasi. Babi na gaba shine babi na ƙarshe a wannan littafi mujallai da muka karanta na Imam Shaukani. Allah ya ƙara masa rahama kabarinsa, mu kuma Allah ya ba mu albarkacin wannan karatu. Malam ya ce bab Babi da yake magana akan alqunutu fil maktubati inda nawazil wa tarkihi fi ghairiha. Babin da yake magana akan alqunut. Alqunut asalin kalmar min qanata yaqnutu qunutan idza raja'a wa aba ila Allah. Alqunut shine koma ga Allah. To sai aka ɗauki wannan aiki aka sanya shi bi ma'ana addu'a al-ma'lum, sallar da aka sani wacce ake yin ta, ko addu'ar da aka sani ake yin ta a cikin sallah. Shine mutum idan kafin ya ruku'u ko bacin ya dago da ruku'u, shine daga hannunsa ya yi addu'a, ya ce Allahumma hadina fi man hadait. Wannan shine alqunut. Suka ce saboda siffar mai yin addu'a lokacin zai kankan da kansa, zai matsantawa kansa, ya nuna khudu'i da khushu'i da nutsuwa, ya nuna cewa shi ba kowa ba ne, shi mabukaci ne a wajen Allah. Saboda lallai idan mutum ya yi kunuti ya wani haka bai damu ba, ko kawai ana addu'a ma shi ga bai damu ba, yana kallon kuna sallah wani addu'a, kaga bai kunuti ba. Wake mai alkunuti, lafazin kunutin a gan shi a jikinsa. Yasa ake so idan mutum ya kunutin babu laifi ya zubar da hawayensa. Wanda ya mutum ya yi kunutin nan yadda ake so, Allah bai amsa masa ba. Allah ka amsa mana. Saboda haka wannan alkunuti, malam yake cewa za a yi alkunuti fil maktubati, hukuncin yin alkunuti a sallah maktuba, ai al-mafruda, sallah asuba, azhar, la'asar, magriba, isha, inda nawazil, a wajen nawazil jam'u nazila. Nazila shine idan blasphemy, tashin hankali da tsinuwa, ko kuma shirka, ko kuma bala'i da musiba, catastrophic abubuwa, events suka afku, kamar su annoba da rashin lafiya mai ɗauke rayuka, ko yaƙe-yaƙe, ko sace-sace, ko rashin kwanciyar hankali a unguwa, a addabe ta da barayi, a addabe ta da 'yan daba, a addabe ta da samari marasa tarbiyya, ba wanda zai gaya musu magana a unguwa aji, sannan su fi ƙarfin hukuma. To nan ya wajaba limamin unguwa lallai a dinga alƙunuti. Saura kuma idan liman ya alƙunuti, su tare liman su zane shi, su gwada su gani, saboda lallai tsinuwa Allah ta hau kansu. Ba ta da za a yi ai abin da yake maslaha da gyara, sannan yara saboda rashin kunya su ce za su karo ko su ce hamayya da abin da aka yi na gyara. Sannan mala ce wa tarkuhu fi ghairiha, sannan kuma da kin yin wato alqunuti asal da take ba ta wato farilla ba, ko kuma inda babu nazila. Bi ma'ana nazila ta zo, tashin hankali ya zo, fargaba, yaƙi, kashe-kashe, to sai a addu'a alqunuti. Idan abin ya kau sai a tsaya. Wannan title ɗin da malam ya bayar shine ƙauli rajihi a bisa wannan matsala. To amma malam zai kawo mana hadisai, zai kawo mana saɓanin malamai da hujjojinsu, har ka kasa ɗaukan wanda za ka ɗauka. To amma a ƙarshe Imamu Shaukani rahimahullah, saboda uslubinsa mai kyau, zai sake rairayewa ya zo kan wannan sunan babi, mu tsaya a kansa insha Allah. Ko za a tambaye ka me hukuncin alƙunuti, za ga Malikawa da yawa idan an yi sallan wato asuba suna alƙunuti. Sunna ce, sunna ce, amma shi sallam ya ci gaba da yin ta ko da yaushe. Asali da mun sunna ba a so istimrariyarta, saboda istimrariyar sunna zai zama ta mai da ta mai wajiba. An sallam idan ya dimantu akan abu ya zama wajibi, sallallahu alaihi wasallam. To kuma yaushe yake yin wannan addu'a ta alƙunuti? Za mu ji akwai dalilai da dalilan suka kau a sallam ya daina. To za mu ji hadisai wanda suke faɗa da hujjoji mai ƙarfi da kuma iftirabat da hadisai da suke karo, sahabi ya ce kaza kuma daga baya warware al'amuransa. To amma wannan zai mana bayani akan hadisin da hukuncinsa, cewa ya inganta ko bai inganta ba. Malam sai fara da hadisi na farko, shine hadisin Abu Malik al-Ashja'i. Abu Malik al-Ashja'i shine Sa'ad bin Tariq, mutumin Kufa, thiqa ne. Allah ya ƙara yadda a gare shi. Qala qultu li abi, nace da babana. Waye babansa? Babansa sahabi ne, shine Tariq ibn Ashyam ibn Mas'ud al-Ashja'i, shine baban Abu Malik, sahabi ne. Imam Muslim yake cewa babu wanda rawaito hadisi daga wajen wannan bawan Allah Tariq ibn Ashyam sai dan nan nasa. Wani suna ganin kamar wannan hadisin kadai ya rawaito. Da cikin sahabbai akwai wanda suke ba sa rawaito hadisai, sun haddace hadisan ya zauna gare su, ba sa bayarwa. Wani na tsoro kada ya karya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wani kuma sahabin haka Allah ya bashi dama baya haddacewa da yawa. Wani kuma ya haddace da yawa amma baya so ya zama yana fice cikin sahabbai, yana nuna kansa. Ba ɓoye ilimi ba ne, ya kace ba a samu haja ba ne, ko ba a samu situation inda za a tambaye shi kawo matsala ba kamar yadda ake samu a nan. Amma akwai sahabban da suka samu dama Aka tambaye su fatawa, suka ba da amsoshi da hadisai masu ɗimbin yawa. To kowane sahabi akwai ƙadarin da Allah ya bashi na ilimi da kuma damar da Allah ya bashi ya ba da fatawarsa. Abu Malik ya tambayi babansa, qultu li abi, nace da babana, ya abati, ya mahaifina, inna qad sallaita khalfa rasulullah sallam, hakika kai sallah bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa Abi Bakr wa Umar wa Usman wa Ali, ha huna, a wannan guri, bil Kufa, a Kufa. Wato sai ce wa Ali bil Kufa, a wannan guri, amma ba yana cewa annabi sallam ya je ƙasar Kufa ba ne sai na Abubakar da Umar. Wato yana nufin huna bil Kufa, wato sai na Ali kenan yayi sallah a garin Kufa. Shi wannan bawan Allah Tariq bin Ashyam ya bi shi a baya. Yace bil Kufa qariban min 5 sinin, ya ce kutankwacin shekara 5. Akanu yaqnutun? Shin ma'aiki sallam da Abubakar da Umar da Uthman da Ali, shin sun kasance suna kunuti ko ba sa yi? Qala, sai ya ce, ai bunai, ya kai dana, ya ce muhdath, wato alqunuti a cikin sallah ba wani dalili haka kawai, ya ce muhdath, abu ne fararre. Rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, mujallali na 3, shafin 472. Imam Tirmidhi shi ma ya rawaito hadisi mai lamba 403, ya ce hadithun hasanun sahih wa sahahu. Imam Tirmidhi ya inganta shi. Wa Ibn Majah, Ibn Majah ya rawaito a cikin Sunan, hadisi mai lamba 341. Sannan Imam Tahawi ya rawaito a cikin Sharh Ma'ani al-Athar. Sannan Imam Tabarani a cikin Al-Kabir ya rawaito shi. Imam Ahmad a cikin wato Musnad din sahih ila yau, da Tirmidhi da Ibn Majah, Imam Tabarani fil Kabir, Imam Al-Baihaqi a cikin Sunan Al-Kubra ta hanyar Abi Malik al-Ashja'i da wannan isnadi. Haka hadisi ne ya inganta, ba shi da iskali insha Allah. Wa fi riwayatin, aw riwaya, akanu yaqnutuna fil fajr, sai khassa sai bagiran sallar, shin sun kasance suna alqunuti a sallar alfijir, sallar asuba? Wato da ma'aikin sallam da sayyidina Abubakar da Umar da Uthman da Ali suna wannan al'amari ko ba sa yi? Imam An-Nasa'i shi ma ya rawaito a cikin sunan ɗinsa da lafazinsa, qala, ya ce sallaitu, shi yake ba da labari, ya ce na yi sallah bayan ma'aikin sallam, falam yaqnut, bi alqunuti ba. Wa sallaitu khalfa Abi Bakr falam yaqnut. Haka wani ya fayyace komai, ya faɗi sunan kowa, ya specifying, ya ce kuna sallah bayan sayyidina Abubakar bai kunuti ba. Wa sallaitu khalfa Umar falam yaqnut. Gwari gwari kenan, dalla dalla, dan ma mutum in ba gane ya gane. Yace na yi sallah bayan Sayyidina Umar bai kunuti ba. Wa sallaitu khalfa Uthman falam yaqnut. Na yi sallah bayan sayyidina Uthman bai alqunuti ba. Wa sallaitu khalfa Ali falam yaqnut. Na yi sallah bayan Sayyidina Ali bai alqunuti ba. Thumma qala, sai ya ce, ya bunayya bid'a, ya bunay, wato alqunuti a cikin sallah biɗa ce. Imam Shawkani ya ce alhadith, wannan hadisin, qala al-hafiz, Hafiz ya faɗa cikin Talkhis al-Habir, isnaduhu hasan, isnaduhu hasan, isnadin sa babu laifi. Kaga yana ƙarfafa abin da ya gabata. In ka duba Talkhis al-Habir na Hafiz bin Hajar, mujallal ya shafi na 444. Imam Shawkani ya daura ya ce wa fil bab, a cikin wannan babi da yake magana akan alqunuti, an rawaito daga Ibn Abbas wajen Imamu Daraqutni, Imam al-Baihaqi, annahu qala, ya ce alqunutu fi salati as-subh bid'ah. Mu wanda muke yi, wanda Malikiya suke yi, to amma za mu ji hadisin bai inganta ba, cewa yin alqunuti a cikin sallah asuba biɗa ce. Tabbas ba biɗa bace. Inda zai zan biɗa shine kai alqunuti, ko ki na riga malam masallaci, na fi so malam ya faɗi maganar ya bada amsa. Amma dai a taƙaice, mutum ya alqunuti babu sababi, babu komai, sannan ya dinga yin ta, ya tayi ya tayi, to wannan shine biɗa. Amma dan ne alqunuti sau ɗaya, sau biyu, sau uku, babu sababi, babu komai, bai zan biɗa ba. Sannan idan ya kasance fitina ta abku, tashin hankali ya abku, muka roki Allah, Allah kau da wannan, ko sun tafi wata tafiya, sun tafi neman ilimi, Allah kare mana su, ko sun tafi samu mana abinci, ko samo mana mai, da mai yawa wahala yanzu, a roki Allah, Allah kawo sauƙi. Kamar na fitinar ta rashin mai, a ce limaya su dinga alƙunuti, hukuma ta kasa samu hanya, lallai a yi alƙunuti. Amma muna fata za mu zira musu idanu, in ba su lokaci mu ga me za su. Na ji ana cewa za a yi hutun, za a rage kwana aiki. To shi wanda baya zuwa aiki ba, ma'aikata za a rage ba da 'yan makaranta. To akwai wanda shi baya zuwa aiki, sana'a yake zuwa, shi ma sai a ce kada je sana'a. Irin wannan al'amara wato ya kamata a dinga duba su, a dinga duba su. Kullum talaka shi yake shan duka, ko jaki ya fi shi morewa, jaki ya fi talaka morewa a Nigeria. To amma a dinga mana irin wannan bai kamata ba. Yasa ya waje mu dinga addu'a, Rashin addu'a mai take jawo Allah ke ba mu shugaban da za su yi mana lalas, su mana lalas, su more mu. To idan muna addu'a, Allah ba mu shugabanni, Allah ba su mataimaka, mashawarta na alkhairi, wala sai ga komai ya daidaita. Ya daidaita. Ƙasar nan muna da arziki. Laifin da muka yi shekara 8 aka ki a gyara mana refineries ɗinmu, aka dinga shiru, masu faɗan ba a jin su, wanda suke za su faɗa a jin ba sa faɗa. Shi kuma wanda zai ɗin ya gyaranta aka ba shi tsoro ko aka tofe shi da addu'a. Ka san har addu'a ke addu'a mara kyau, har tsafi. Nan wannan garin Benin akwai wani wato matsafi da aka kama shi da gawawwakin mutane, an bubbusar da su kawai an ajiye standby na tsafi, kuma bai bi kilomita 200 daga Lagos zuwa wajen, bai kai ba. Ba tsafin da ba a yi da gawa mutum, in ga gan shi kamar zai magana, amma ya mutu, amma ajiyewa aka yi don a yi tsafi next. An samu mutanenmu masu saukar ƙur'ani, a yi saukar ƙur'ani ajiye shi standby shi ma, idan wani abu ya zo a watsa. To saboda mai irin wannan? Saboda mai mutumin ɗan tahali kenan da ya zo ya yi kamar zai aiki, tuni suka aika masa da wani poison ko aljanu ne ko menene, tuni aka shi Turai da kyar ya farfaro. Ta yi sa ya tsorata, ya ce mutane na basu a gama da su lafiya. Yake cewa shi ya gaji da mulkin Najeriya nan. Ina jin sai ke faɗa, ya ce shi da ya san haka inda bai mulkin ba. To mutanen mu Allah shirye su, Allah mana maganin mugaye daga cikin mu. Taib, idan muka dawo maganan malam a cikin wannan bayani da yake cewa wannan hadisi alqunut fi salati subhi bid'a bid'a ce, Imam al-Baihaqi ce la yasih, wannan hadisin bai inganta ba. An karbo daga Ibn Umar a wajen Imam at-Tabarani, qala yake cewa fi qiyamihim inda faraq al-qari'i min surati, wato idan wato mai karatu ya gama karanta sura sai ya karanta al-qunuti a tsaye, ya'ani qiyami al-qunut, yadda ake yin al-qunuti. Idan mutum ya karanta Fatiha ya karanta sura, to ya halatta ya yi alƙunuti a lokacin kafin ya ruku ko kuma bacin ya dago daga ruku. Yace innaha la bid'atun ma fa'ala Rasul sallam. Wa ke faɗa wannan? Abdullahi dan Umar a cikin riwayarsa ta Imam Tabarani, ya ce bid'a ce an sallam bai aikata ba. Amma wa fi isnadi, akwai isnadin sa, wato akwai Bishr ibn Harb al-Azdi wa huwa da'if, mai rauni ne. Akwai riwaya ta Ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud, a wajen Imam Tabarani a cikin Awsat da Sunan al-Baihaqi da Hakim ya rawaito fi kashfi ko fi kitab al-qunuti bi lafz da lafazin ma qanata Rasulullah sallam fi shay'in min salati. Kaga wannan an kore, an sallam bai taba yin kunuti a cikin sallarsa ba. Wannan idan mutum ya ji sai tsorata. Zada Tabarani, Imam Tabarani ya ƙara wannan bayani, illa fil witri, sai dai a witri. Kuma witri ba farilla bace. Wani suka ce wajiba ce, wani suka ce sunna muakkada ce a bisa sabanin malamai. To amma ga an goge a sallam ma qanata a sallam fi shay'in min salati. Kaga bai sallah asuba ba, bai azhar ba, bai la'asar, bai magriba, bai isha ba. Yace wa annahu kana idza haraba yaqnut fi salawati kullihin. An sallam ya kasance idan zai yaki to yana alqunuti a sallolin gabaki ɗaya. Ya roki Allah as-sabat, ya roki Allah wato tabbatuwa, diga-digan sahabbai su tabbatu, zuciya ta tabbatu a wajen yaki. Saboda yaki hadari ne, in zuciya ba tabbatu ba, kafa ba tabbatu ba, inda za yi. Wa sabbita bihi al-aqdam, mutum ya tsaya caras, saboda daga ya ji wani ihun sai ya juya a guje. Walla ala aqibihi, nan dan sai ga mutum ya gudu, har da jarumin da yake ba da labarin jarumtakarsa. To yaƙi musiba ce. Allah ya ce kamar yadda an sanar ki ba mu labari, ya ce wala tamannu liqa al adu, kar ku nemi fatan neman ku haɗu da abokan gaba. Mutum ya je jihadi, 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 shi jihadin zuciyarsa ma ya ishe shi. Ba ce ake addina magana jihadi ba, amma mutum ya addabe ka da jihadi, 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 ya gyara zuciyarsa. Farkon jihadi zuciya. Sannan jihadi yadda zai hulɗa da iyalansa ma, wata mata ba a bata haƙƙi, wani sai ayan ba a ba su haƙƙinsu. Jihadi yadda zai da makwabtansa, jihadi yadda zai gyara sallarsa, Allah karɓe ta. Ya ci wannan ya ci nasara kan a zo babban. Ya ci gaba da cewa an sallam ya kasance idza haraba Idan ya kai yaƙi ko zai yaƙi, yaqnutu fi salawati kullihin, yaɗu ala al-mushrikin, yaɗu ala al-mushrikin. Sallam yana addu'a kan mushrikai. Ya halatta musulmi addu'a kan abokan gabansa, Allah ruguza masa abokan gabansa. To amma bai halatta ba kai addu'a kan abokin gabanka musulmi, amma abokin gaba na mamancin fahimta ko fahimta mai sauƙi. Fahimta mai sauƙi. Bai kamata kai wa abokinka, dan uwanka musulmi addu'a bakarara ba dan kaya dama ya hagu akan matsala mai sauƙi. Matsala mai sauƙi kamar riƙe hannu a cikin sallah, ko kuma matsalar siyasa, wannan yana jam'iyya, wannan jam'iyya daban-daban, a dinga alƙunuti ana jefan juna, wannan bai halatta ba. A sallan waye addu'a? Mushrikai aka ce, mushrikai. Daga ce dan uwanka musulmi addu'a aka masa, Allah ya agaje shi, ya taimake shi, in ba daidai ke ba Allah ya shirye shi. Ka masa addu'a Allah ya shirye ne, Allahumma hadi fulan, Allahumma hadi fulan, Allah ka shirya da wani, idan ma ba daidai ke ba. Amma mushrikai Allah ruguza su, Allah ruguza su. To akwai lokacin sallam Allah ya hana shi, laysa laka min amri shay, al'amarin baya hannunka ya rasulullah, ka bar Allah ya yi hukuncinsa. Lokacin da aka yaƙin Uhud ya ce Allahumma al'an fulan Ibnu fulan, ka tsine wani dan wani, ya dinga lissafo su. Allah sauka da laysa laka min al'amri shay. Bauta isa musulunta inda za mu yi addu'a bakarara, kamar yadda lokacin da aka yi rikici a ƙasar Sudan, rikicewan shekara 20 suke yaƙi, suke cewa woto America ga baki ɗaya, tsinuwa ta tabbata America, mai Allah kas America, suna ta abubuwa kala-kala. Amma a cikin America akwai musulmi ko babu? Akwai musulmi, akwai masallatai. Yanzu ma ake gina masallatai a America, coci a rasa wanda zai zo a sayarwa musulmi, kamar da ke afko a Europe. To haka in kace Allah tsina America har da musulmi, haka wannan rashin hikima ce wajen addu'a ma tukun. Rashin hikima ce. Tabbas idan aka zo yaƙi a addu'a, amma idan ba a zo yaƙi ba, ana zaman doya da manja, ba yaƙi ake ba. Allah ya maka maganin sharrinsu ko Allah shirye su. Amma idan muddin aka ɗauko makami, to a nan kuma Allah ruguza maka su ya baka nasara a kansu. Sayuhzamul jam'u wa yalluna dubur bal sa'atu maw'idun was sa'atu adha wa amar. Irin wannan addu'a babu laifi mutum yi. Yace wala qanata Abubakar wala Umar hatta matu. Babban magana. Sai na Abubakar da Umar ba su taɓa yin kunuti ba har sai da suka mutu. Sai na Abubakar shekara 2.5, shekara Umar shekara 10 zuwa 11. Wala qanata Aliyun hatta haraba ahli Sham. Sai na Ali bai taɓa kunuti sai da ya yaƙi mutanen Sham, aka yaƙin Siffin. Wa kana yaqnutu fi salawati kullihin, yana alqunuti a sallolin gabaki ɗaya. To za mu ji hadisin ya inganta ko bai inganta ba, saboda mutanen Sham su waye? Musulmi ne. Shin ya tabbatu sai na Ali ya alqunuti Allah ruguza su Muawiya? Ba ce akwai Amr bin As a cikin su? Akwai Muawiya katib Rasul sallam, mai rubuta wahayin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Akwai manyan sahabbai a can. Ya musu addu'a da ya ce mai Allah tsine musu, Allah kashe su. Sai aka ce wa kana Muawiya yad'u alaihi aidan, shi ma aka ce Muawiya yana addu'a kan Sayyidina Ali. Shin wannan ya tabbata? Sayyidina Muawiya yana yawo Sayyidina Ali. Waye Sayyidina Ali? Sarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. An sallam yake cewa gadan sa'uti rayata gadan, zan ba da tuta gobe a yaƙin Khaibar. Rajulun yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbu Allah wa rasuluhu, zan ba da tuta ga mutumin da yake son Allah da manzansa, Allah da suke son sa. Sai dan Umar ce sai nan ga daga kai dan a ganni. Allah sarki bawan Allah. Sai da Allah can washe gari ya samu ciwon ido, ya ce na Ali, aka ce aje a kira shi, idan sai na ciwo. Aka ba shi tuta. Suka ce lafatan illa Aliya, ba saurayi jarumi sai na Ali. To kai musu addu'a a garin Madina akwai suna na Aisha mata kuma Isa sallam, akwai manya-manyan sahabbai sai Abdullahi bin Umar suna nan, sai Ibn Abbas suna nan. A ce Muawiya musu addu'a ya ruguza su. Malam ya ce qala al-Baihaqi, Baihaqi ya ce kama rawahu Muhammad ibn Jabir as-Suhaimi wa huwa matruk. Kaga hadisin akwai wannan bawan Allah Muhammad bin Jabir as-Suhaimi matruk ne, An bar hadisinsa, an bar hadisinsa, hadisinsa ba yadda za ka yi amfani da shi, ba ya daraja. Saboda wannan hadisi, hadisi ne wanda za ka watsar da shi, kar ka amfani da shi kwata-kwata, saboda hadisi ne malamai sun watsar da shi, ba su amfani da shi ba. In kana son ƙarin bayani, ka duba Tahdhib Tahdhib, mujalladi na 3, shafi na 527 zuwa 28, akwai maganganun malamai a kansa. Ka duba at-Taqrib na Imam Hafiz bin Hajar mai tarjama 5777, ya yi magana a kansa. Malamai suka ce Hafiz ya ce saduqun, saduqun ne fi dini. Idan aka ce wani saduqun ne, an yadda da addininsa, saduqun ne fi dini, akwai nafila, masha Allah, akwai azumi, akwai kula da addini. To amma zahabat kutubuhu fa sa'a hifdhu, littattafansa sun bata, sai hadda ta rikice. Dole mai karatu sai kana tilawa ko da shi, kana Qur'ani tilawa ko da shi, kana da ilimi daga karanta, kana muraja, in baka ba ilimin ya gudu. Wa khalata kathiran, ya cakudo hadisan, sai ya ɗauko na 10 ya sa na takwas, na takwas ya sanya na 500. Wa umiya, ya makance, fasara yulaqqan, sai aka dinga masa talqini. Mai talqini? Na manta kaza, sai a baka, sai a ban hadisi, a ce wannan hadisin naka ne, ya ce to na'am, nawa ne, ba cin ba nasa wani, ya manta hadisansa. Sai ayansa ce, baba, hadisin ka ne wannan ko? Ya ce faɗi shi mu ji. Ce ya manta. Ya ce to riƙe naka ne, sai ya haddace nasa ne, sai ba jama'a. Haka wannan ba shine tsarin hadisi ba. Sannan Abu Hatim ya rajjaha shi, ya fifita shi akan Ibn Lahi'a. Ibn Lahi'a da shi matruk ne kai tsaye wajen malaman hadisi. Haka wannan hadisin ba shi da daraja yadda za ka karɓe shi. Akwai maganganu da yawa a kansa, to hadisin bai inganta ba, alhamdulillah. Sannan akwai hadisi daga Ummi Salama a wajen Ibn Majah, take cewa na har an sallam anil qunuti fil fajr, an sallam ya hana yin alqunuti a sallar alfajr, wato sallar asuba. Haka wannan shi ma bom ne babba. Amma Imam Daraqutni shi rawaito wannan hadisi, a cikin isnadin akwai rauni a ciki. A cikin isnadin akwai mutane guda uku, akwai Muhammad bin Yaqil da Unaisa da Abdullah bin Nafi, dukkaninsu du'afa ne, du'afa guda uku a cikin isnadi ɗaya. Kaga wannan illa ce babba. Imam Shawkani ce wal hadith, wannan hadisi ya dullu ala mashru'iyatil qunuti, yana magana akan lallai qunuti shari'a ce, shari'a ta tabbatar sunna ce kai. Wa qad dhahaba ila dhalika aktharu ahli al-ilm, a bisa wannan ra'ayi ya halatta mutum ya alqunuti a cikin sallah, mafiyan malamai suka tafi zuwa gare shi. Kama haka wa Tirmidhi fi kitabi, kamar da Imam Tirmidhi ya rubuta a cikin littafinsa Sunan ɗinsa, mujallal na 3, shafi na 38, hadisi mai lamba 5. Sannan Imam al-Iraqi ya rawaito daga Abi Bakar radiyallahu anhu da Umar da Ali wa Ibn Abbas da Ibn Abbas, ya ce wa qala qad sahha anhum al-qunut, wato ya tabbata wajen Abubakar, yana Abubakar da Umar da Ali da Ibn Abbas cewa lallai kunuti abu ne tabbatacce. Wa idza ta'arada al-ithbat wan nafi qaddima al-muthbit, idan aka samu saɓani, wani suka kore, kamar hadisin Ummu Salma take cewa ba kunuti, an sallam ya hana ai kunuti a cikin sallar asuba. Sannan hadisin Abdullahi dan Umar shi ma da ya kore, sai kun gashi an tabbatar sai na Abubakar ya yadda yana yi, sannan Umar bin Khattab, Sayyidina Ali, Ibn Abbas duk sun tabbatar da ana yi. Shine malamai suka ce idan aka samu wani sun kore, wani sun tabbatar, wani za a gabatar? Suka ce sai a gabatar da wanda ya tabbatar, saboda wanda ya gabatar ko ya tabbatar yana da ziyadatu ilm. Me ziyadatu ilmi? Akwai ƙarin ilimi. Wanda ya sani hujja ce ala man lam ya'lam, ay man alima hujjatun ala man lam ya'lam. Wannan kaida ce mai zaman kanta. Idan ka zo kana neman wani gida ko ta unguwa, sai ka tambaye wani gida, sai wani ce a wannan gidan babu shi a garin nan, ko unguwar babu ita. Sai ka tambaye ko na gaba da shi, ce a akwai shi a guri kaza, guri kaza. To kai wanne za ka ɗauka? Sai ka koma garinka tunda an ce babu shi a garin? Ko za ka yi amfani da wanda ya tabbatar maka cewa unguwa kaza, ɓangare kaza, a kowanne gidan ko a kowanne garin ko a kowanne unguwar? Ya sai ka amfani da abin da ya tabbatar, ka bar abin da ba a tabbatar ba. Malam yake cewa sannan a rawaito wannan bayani game tabbatar da alqunuti an arba'ati min at-tabi'in, daga cikin tabi'awa, wa an Abi Hanifata wa Ibn Mubarak, Abdullah bin Mubarak kenan, wa Ahmad wa Ishaq. Nan malam ya hada abubuwa guda biyu, ya hada Abi Hanifa daga malamai na mazhaba, sannan ya haɗa da kuma malaman hadisi suna Ahmad da Ishaq bin Rahuya. Wa hakawul Mahdi, Mahdi ya rawaito fil Bahr, a cikin Bahr, a cikin Zaidiya kenan, an al-Abadila wa Abi Darda wa Ibn Mas'ud, duk sun tabbatar da wato alqunuti a cikin sallah. Saɓani nan gaba. Wa qad talafa tabi'una ko annafuna li mashru'iyyati hal yushra inda nawazil am la. Wayanda suka kore suka ce babu alqunuti. Da Musa wani suka kore alqunuti, wato sun kore alqunuti bi ma'ana babu alqunuti, babu dalili. Wani kake alqunuti akwai dalili? Babu. To an sallan bai ba. Ai su ma suna da wuce had nazar, suna da wani ra'ayi da yake da ƙanshin gaskiya. Kabin liman yana sallah, sallan magariba, ya doka muka alqunuti, sai ka in yi sallan liman wani abu ne faru, ce a me kake nufi? Na kai alqunuti. Kaka ba shi alamar question mark, sai ya tambaya me yasa ka tambaya wannan magana? Na sallan baya alqunuti sai da dalili. Sallah asuba ka bar liman ya maka alqunuti, liman wani abu ne faru? Nace iyali matar da ta yaji, kaga matar liman ta yaji, ai babban alqunuti sosai. Allah kiyaye, kai tashin hankali ne. Allah gyara kasan mu. To kaga sai alqunutin sa mu ce masa amin, mu ce masa amin. Amma kawai babu dalili, babu dalili. To sai malam ya ce to waɗanda suka ce ba alqunutun nan sun samu saɓani. Shin ya halatta mutum ya alqunuti a bisa annawazil, musiba ta abku, ana yaƙi, ana rikici, tattalin arziki ya daga, kuɗinka baya isa ka, kowa la haula wala quwwata illa billah a cikin gari, musiba kala kala, yan fashi sun yawa, yan Boko Haram sun fito. Allah ya ce mu da wannan musiba, in Allah ka to mana da su. Abin da gangan ake addaba mu su da gangan. Abin takaici a ce an samu a garin nan wasu daga cikin mutane da su ake taimaka ake funding ɗin wannan al'amari na Boko Haram, suna can a Dubai aka kama su. Ya za a yi mai sallah kai haka? Wace irin sallah kake haka, wanda iyalanka da matanka da 'ya'yanka? Wani lokaci na dawo na bi ta State Road, na ga iyalan suna zanga-zanga wai an kama musu iyaye, ana zargin su. In zargi ne wannan abu ne mai sauƙi, amma idan an tabbatar, akan me za ka yi haka? To Allah shi su gaba kiɗa. To a bisa wannan matsala, shin ya halatta idan musiba ta zo a yi alƙunuti ko bai halatta ba? Ƙauli na farko ma ce wa zahaba jama'atun ila annahu mashru'un fi salatil fajr. To sai suka ce salatul fajr kawai, wato mashru'i ne, shari'a ce, sunna ce mutum ya alƙunuti idan musiba ta abku a sallar alfajr. Wa qad hakahu al-Hazimi, Imam al-Hazimi ya rawaito an aktharin nasi, daga wajen mafi yawan mutane daga cikin sahabbai da tabi'awa don suka zo bayan su, min ulama'il amsar, daga cikin malaman garuruwa. Thumma udda min as-sahabati al-khulafa al-arba, yani sai ƙirga Imam al-Hazimi ƙirga daga cikin wato sahabbai akwai al-khulafa al-arba, Abubakar, Umar, Uthman, Ali, ila tamami 19 min as-sahaba, sai da ya ƙirga mutane 19 daga cikin sahabbai sun tabbatar lallai idan akwai nazila za a je yaƙi, ko an kawo mana yaƙi, ko tashin hankali, ko annoba, ko cutar corona da makamantansu. Ya Allah mana magani irin wannan abubuwa. To lallai ayi alqunuti, wannan sunna ce. Wa min al-mukhadramina, wato ne suke mukhadramin, Abu Raja al-Utaridi wa Suwaid ibn Ghafla wa Abu Uthman an-Nahdi wa Abu Rafi' as-Sani, duk wa'annan sun tabbatar da wannan. Wa min at-tabi'in 12, daga cikin tabi'awa akwai mutane guda 12 sun tabbatar da lallai za a yi alqunut. Wa min al-a'immati, daga cikin limamai, wal fuqaha, da malam fiqh, Abu Ishaq al-Fazari wa Abu Bakar ibn Muhammad, da kuma al-Hakam ibn Utayba da Hammad, da kuma Malik ibn Anas, Imamu dar al-Hijra, dan Malikiya ta shigo yasa ga mutanen mu suna addu'an nan a cikin sallar al-fajr. To amma babu nazila. Idan mutum ya ɗauka cewa, kamar liman ya ɗauka cewa ai ƙasar nan Najeriya tunda albashi baya isa, komai ya tashi, masifa ce, yake alƙunuti, wannan babu laifi, ya danganta ga fassararsa. Amma bala'i a bayyane ki, shi bala'i ba a saɓani. Akwai bala'i, a'a, akwai bala'i, eh, ba a sabanin mutane guda biyu, inda bala'i da bala'i, inda da musiba da musiba. To a samu ra'ayi mai gamewa sannan a yi wannan hukunci, babu laifi. Da ahlul Hijaz, Idan an ce ahlul Hijaz, ana nufin Makka da Madina da kuma at-Ta'if. Da Imam al-Auza'i wa aktharu ahli Sham, da mafi yawan mutanen Sham sun tabbatar da wannan. Da Imam Shafi'i da ashabu, da mutanen Shafi'a da ashabunta. To ga wa'anda ba su ga ciki ba shine Abu Hanifa da kuma Ahmad bin Hanbal. An rawaito daga Imam Thawri riwayatan, riwaya guda biyu. Thumma qala, sai ce wa ghayru haula'i khalqun kathir. Bayan wa'annan mutane da aka ambata a yanzu, mutane 19 daga cikin sahabbai, mutane 12 daga cikin tabi'awa, da manya-manyan malamai mutanen Sham da mutanen Hijaz, duk sun tambayi akan wannan cewa ya halatta a yi alƙunuti a sallar alfijir lokacin tashin hankali ko musiba. Ba ga wannan magana ce babba. Wa zada al-Iraqi, Imam al-Iraqi ya ƙara cewa akwai Abdurrahman ibn Mahdi da Sa'id ibn Abdul Aziz at-Tanukhi da Ibn Abi Layla wal Hasan ibn Salih wa Dawud shine al-Zahiri da Muhammad Ibn Jarir at-Tabari mai tafsiri, duk wannan sun tafi akan wannan ra'ayi. Wa hakahu an jama'atin, sannan ya rawaito daga wajen wato wasu mutane min ahli hadith, daga cikin malaman hadisi, daga cikin su akwai Abu Hatim ar-Razi da Abu Zur'a ar-Razi da Abu Abdullah al-Hakim an-Naisaburi da Imam ad-Daraqutni da Baihaqi wal Khattabi da Abu Mas'ud ad-Dimashqi. Sannan Imam al-Khattabi ya sake kawo bayani a cikin littafinsa al-Ma'alim, an rawaito ga Imam Ahmad bin Hanbal da Ishaq ibn Rahuya. To nan kaga shigo da Imam Ahmad da kuma Ishaq ibn Rahuya daga cikin malaman hadisi. To a duk lokacin da aka samu saɓani a cikin matsala a cikin a'imma guda hudun nan, Abu Hanifa, Malik da Shafi da Ahmad, ka samu uku daga ciki sai a ce jumhur. To nan an samu jumhur, an samu Ahmad bin Hanbal, sannan an samu Malik a farko, an samu Shafi wa ashabu, kaga an samu jumhurin malamai. Wanda ba kama magana shine Abu Hanifa, shi kuma wannan wata magana ce daban. Wa haka Tirmidhi anhuma khilafa dhalik. Sannan matsala ta biyu kuma Imam Tirmidhi ya ta riwaya daga wajen Imam Ahmad bin Hanbal da Ishaq sabanin abin da aka ambata nan. To wannan ba wani abu ba ne illa malami a tambaye shi fatawa mai hukuncin kaza, ya karanta hadisin ya manta shi ko bai karanta hadisin ba, sai ba da fatawa aka san abin da yake hakika. Sai bayan shekaru ko watanni sai karanta hadisin, sai a tambaye, sai ba da amsa daidai da hadisi. Dan adam ne, dan adam mai jini a jika zai iya kuskure. Kauli na biyu, قال النووي، إمام النووي ke faɗa a cikin Sharh Muhazzab, hina Majmu' Sharh Muhazzab, littafi ne umda, suke cewa duk ɗalibin ilimin da bai da wannan littafi, lallai lallai muna ɗalibi sunansa. To yayi tsada, amma yanzu a waya akwai shi, sai ka downloading shi kenan sai ka dudduba. Amma da zaka same shi a littafi yafi daraja, zaka fi jin daɗin flavor na ilimin da littafi. Shara minti 3 to na ya ce alqunutu fi subhi madhhabuna. Imam an-Nawawi me ya ce mazhabarsa? Ba Shafi'i ne. Yace yin alqunuti a cikin sallar asuba mazhabin mu ce. To bi qala aktharu salaf, a bisa wannan ra'ayi mafi yawan salafawa, wato idan ce salafa wanda suke su ne daga sahabbai, tabi'awa, tabi'i tabi'in, su ne salaf. Ba mun ba wanda suka zo bayan su, au kathirun minhum, ko mafi yawan su sun faɗi wannan ra'ayi. Wa hakawu al-Mahdi, Imam al-Mahdi daga cikin Zaidiya suka ba da labari a cikin Bahar an al-Hadi wal Qasim wa Zaid ibn Ali wa Nasir wa Mu'ayyid billah min ahli bait, duk sun faɗi wannan ra'ayi cewa lallai za a yi alqunuti a cikin sallar asuba. Wa qala ath-Thawri, Imam ath-Thawri ya faɗa, wa Ibn Hazm da Ibn Hazm ya faɗa a cikin Muhalla, mujallad na 4 shafi na 138, mas'ala ta 459, ya ce kullu min al-fi'li wat tarki hasan. Yace duk ka aikata, wato kai alqunuti a cikin sallar alfijir ko ka ki, duk yayi daidai, tunda ba wajibi ba ne. Yace wa'lam annahu qad waqa'a al-ittifaq ala tarki al-qunut. Yace an samu ittifaqi wajen cewa za a bar yin alqunuti fi arba'i salawatin, a cikin salloli guda huɗu, min ghairi sababin, wanda babu wani dalili. Ita ce wahila adh-dhuhr wal 'asr wal maghrib wal isha. Lam yabqa al-khilaf illa fi salati subh. Saban da aka samu shine kawai a cikin sallar asuba. An samu ittifaqi sallar azhar, la'asar, magriba, isha, wannan za a iya dainawa in babu dalili. Amma sallar alfijir, asuba, nan ne aka samu saɓani. Mala ce illa fi salati subhi min al-maktubat wa fi salati al-witri min ghairiha, da kuma sallar al-witri. Shin mutum zai dinga yin wato al-qunuti ko da yaushe in kai witri dole sai kai addu'a ko ba dole ba ne? Sunna ce dole sai kai ko da yaushe ko a'a? Ko shin ma witrin sai da nazila? Za ga a watan azumi idan witri aka zo aka yi witri sai addu'a, ayi kunuti. To idan liman bai ba sai ga Mamu suna hadarar liman kamar yayi wani abu, ba dole bace. Ya halatta liman ya sauke sallolin sallar tarawih bai kunuti ba, dan ya nuna cewa sunna ce, sunna ce. Ko hadisin da yake bayani a sallar lokacin da ya fito sallah ta farko, ya sallah da sahabbai kalilan, ba a ce yayi kunuti ba. Ya sake dawowa kwana na biyu, ba shegari kenan, jama'ar da biyu suka fita farko, ya sallar tarawih da su, ba a ce yayi kunuti ba. Kwana na uku bai fito ba. To haka ya halatta mutum ya sallah kenan, ba sai yayi wannan abubuwan ba. Ma cewa amma qunut fil witri, kaga yin qunuti a cikin witri, fa sayati al kalamu alaihi fi abwab al witr. Za mu zo mu magana insha Allah, zai mana magana a cikin abwab al witr, shin ya ake alqunuti a lokacin, wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Wa amma al qunut fi salati subh, amma yin alqunuti a cikin sallar asuba, fahtajja al musbituna, wanda suka kafa hujja akan cewa lalle za a yi sallar, wato za a yi kunuti a cikin sallar alfijir, malai suka kafa hujja da bi hujjajin minha hadith al-Bara wa Anas al-atiyan. Sun kafa hujja da sai guda biyu na Bara da Anas, wanda za a ba su amsa nan gaba insha Allah. A lokaci yayi? Tai, za mu tsaya nan. Sati mai zuwa za mu dora akan hujjojinsu da kuma amsar da aka ba su, mu ji amsar da aka ba su, har mu rairaye mu ji wannan matsala, mu zo ƙarshen ta insha Allah. Za mu tsaya nan, inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a yi. Alaikum salam. Na'am, wanda ya fi ingantuwa shine mutum ya alƙunuti bacin ya dago da ruku'i. Shine mafi inganci. Mutum in ya ruku'u ya dago sai alƙunuti. Amma ya halatta mutum ya yi kafin ya ruku'u. Amma fi inganci wanda hadisan suka fi zama tawaturi, to insha Allah afta ruku insha Allah. Barakallahu fi. طيب, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.